Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce akwai takaici gwamnan jihar Abia David Umahi ya rasa inda zai faɗa sai jam'iyyar APC. Bayan kuma lalacewar APC da yi wa ƙasa ta'annati ya mafi na jam'iyyar PDP da suka bari a baya saboda rashin alƙibla. Gwamnan jihar Benue Samuel Ortom ya ce subutar baki ta kai shi ga furta kalaman ƙiyayya da ƙabilanci ga ɗan takarar shugabancin ƙasa na PDP Atiku Abubakar Wazirin Adamawa. Don haka yana bayar da haƙuri kuma ƙofar sulhu da su a buɗe take. Ƙungiyar matasa masu goyon bayan takarar Atiku Abubakar a jam'iyyar PDP sun ce a jihar Kano muddin talakawa cancanta za su zaɓa ba taron yuyuyu ba. To fa ba su da zaɓin da ya wuce shehin malami Ibrahim Khalil na jam'iyyar ADC mai alamar musabaha. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana sauyin shekar gwamnan jihar Ebonyi David Umahi da ya koma jam'iyyar APC a matsayin wani babban kuskure, wanda bai kamaci aƙilin mutum kamar sa ba, domin a cewarsa tare suka zauna a PDP kuma suka kyamace ta saboda yadda ta lalace tare da lalata ƙasar, sannan suka yi gangan ko wajen ɗora shugaban ƙasa a lokacin da suka kafa jam'iyyar APC, wanda taɓarɓarewar lamuran da kasara ƙasar gwamnatin APC ta mafi mai kora shafawa. Yanzu komai ya fi ta'azzara fiye da wancan lokaci, amma duk da haka David Umahi ya rasa jam'iyyar da zai shiga sai APC. Sanata Kwankwaso ya yi wannan magana ne a yayin wata ziyarar aiki da buɗe ofishin jam'iyyarsa ta NNPP da ya yi a birnin Abakalikin jihar ta Ebonyi. Yana mai cewa akwai mamaki nagartaccen mutum irin David Umahi ya yi karkon kifi, ya fito daga PDP kuma ya rasa wajen zuwa sai jam'iyyar APC. Kwankwaso ya ce tun da ake a tarihi ba a taɓa samun gwamnatin da ta wargaza dukkanin wani ginshiƙin ci gaba kamar wannan gwamnati ta APC ba, wanda a wannan gaba abin da Najeriya ke buƙata shine samun mutum da ya cancanta, mai nagarta da inganci kuma wanda yake da jajircewar iya gyara ƙasar. Ɗan takarar jam'iyyar mai kayan marmari Kwankwaso, wanda ya yi wannan bulaguro da rakiyar kusoshin siyasar ƙasa irin su Injiniya Buba Galadima, ya ce a yanzu ma jam'iyyar APC ta sake tafka kuskure wajen miƙa tikitin takarar shugabancin ƙasa ga wanda bai cancanta ba, wanda zai fi armashi idan da a ce shi David Umahin ne ko Nyesom Wike na Rivers ɗaya daga cikinsu ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Jam'iyyar NNPP ita ce kaɗai mai tasiri a yankin Arewa domin babu APC a Arewa. Jam'iyyar APC ta gaza kuma ta yi wa jama'ar ƙasa mummunan kuskure. Muna murna da ya kasance jam'iyyar bata samu ɗan takara mai ƙarfi da nagarta ba, a cewar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma yana wannan magana ne a gabar da ɗan takarar APC Jagaban ci Bola Ahmed Tinubu ke fuskantar ƙalubale na fitowar wasu takardun kotu a kan laifin safarar miyagun ƙwayoyi da haramtacciyar halƙallar kuɗaɗe, wanda idan ba a manta ba ko a shirin mu da ya gabata an ji yadda ƙasar ta ɗauki ɗumi kan wannan al'amari, musamman ma daga jam'iyya mai mulki, wanda shi kansa Tinubun ya ce kurum ana yi ne don a rataya masa jakar tsaba. Wata majiyar ma cewa take za a iya sauya sunan Tinubun da wanda ya zo na biyu a takarar shugaban ƙasa da suka yi a zaɓen fidda gwani. Shin ko yaya lamarin zai shafi aikin 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓen Tinubun? Barista Ahmad Ismail ya ba mu amsa kan fahimtar su da wannan al'amari.
Akwai wa'adin lokaci da aka ware da canza sunan ɗan takara ba zai yiwu ba, ko kotu aka je yanzu aka ce an soke ɗan takara wani a jam'iyya, to jam'iyyar nan ba ta da hurumin da za ta ƙara mai da sunan wani ɗan takara. Inda ake ma tunanin watakila za a iya canza sunan ɗan takara shine in aka samu ko mutuwa ko kuma aka samu mutumin da ya bar jam'iyya misali akan gashin kansa, to jam'iyyar tana iya tunkara kotu ta yi sauyin ɗan takara. Amma wai kawai ka ce wai za a canza sunan ɗan takara akan me? Me ya yi? Waye ce haka? Mu muna son ɗan takararmu shine zai ci zaɓen nan, Kuma duk wannan zantuttuka da ake cewa wai akwai matsala na fidda kuɗi, da waye ya tuhume shi, waye ya fiddo da takardu, waye ke da shaida, wace kotu ce ta ce ba shi da gaskiya, ina aka taɓa yi wannan zancen? Wannan zantuttuka ne kawai na 'yan adawa wanda suke ganin ga nasara ta tunkare mu gaba gadi. Kuma in Allah ya so ya yarda, Sanata Bola Ahmed Tinubu shine ɗan takararmu. Babu abin da zai same shi daga nan har lokacin da za mu yi zaɓe, ya ci zaɓe, ya gama wa'adin mulkinsa na shekara 8, insha Allah.
Barista Ismail Ahmad kenan, sakataren tuntuɓa da tsare-tsare kan dabarun cin zaɓe a kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugabancin ƙasa na APC Bola Ahmed Tinubu. Kuma a yayin da yake ganin cewa wannan duk wani mataki ne na nasara a gare su, rikicin cikin gida na jam'iyyar PDP na ci gaba da ɗaukar salo kala-kala. Biyo bayan motsin gwamnonin nan 'yan biyar masu ra'ayin riƙau da suka ɗaura ɗamarar yaƙi da takarar Atiku Abubakar karo guda da shugabancin jam'iyyarsu ta PDP ƙarƙashin Sanata Iyorchia Ayu. Wanda idan ba a manta ba, a jiya Laraba Atikun ya halarci jihar Borno domin yaƙin neman zaɓe, gabar da aka ce waɗancan gwamnoni sun kai ziyara ga gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad a ƙoƙarin ƙulla alaƙar yaƙin ƙwatar 'yanci, tunda yanzu abokin faɗan sai ya zama guda ɗaya. Amma dai su kansu tawagar waɗannan gwamnoni, wata majiya mai tushe ta ce sun fara rara gefe suna neman yin ganawa ta musamman da shi Atikun. Gabar da ajiyan da ya hallau ya yi ganawa ta musamman da kusoshin jam'iyyar, cikin su har da shi Sanata Bala Muhammad, domin a zauna a fahimci juna ko dan ɗinke barakar da ta daɗe tana kawo musu cikas wajen haɗin kan tafiya tare. Ta yiwu wannan dalili ne ya sanya tawagar gwamnonin suka yi maganganu masu kama da sharar hanya domin buɗe ƙofar sulhu, wadda a baya suka ce sun garkame kuma ba za su buɗe ba har sai Sanata Iyorchia Ayu ya sauka daga shugabancin jam'iyyar. Domin an jiyo gwamnan Rivers Nyesom Wike na cewa ita jam'iyyar PDP daman fa ta kafi ne akan hurumin yi wa juna adalci da samar da daidaito. Don haka kullum faɗan su akan a yi daidai ne, ba wai zama ne irin na ko ta mutu ko ta yi rai ba.
That we are here for reconciliation. All we are saying for equity, fairness and
Gwamnan Nyesom Wike ya ce mun zo nan ne domin samun maslaha. Duk abin da muke cewa shine daidaito da yi wa kowa adalci. Wannan shine ma hatimin jam'iyyar mu ta PDP. Ba mu rufe ƙofar sulhu ba kuma ba za mu taɓa rufewa ba. Idan har aka yi abin da ya dace, za ku ga an kawo ƙarshen wannan matsala. Kuma wannan gwamnonin G5 ɗin da kuke gani, mu ne dai ƙashin bayan jam'iyyar PDP. Saboda haka ba za mu rufe ƙofar hawa teburin sulhu kan wannan rigima ba. Muna maraba da samun daidaito a kowane lokaci.
Any day, anytime.
Gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike kenan a ziyarar su ga gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad, wanda a wannan tawaga dai hallau shi ma gwamnan jihar Benue Samuel Ortom ya samu dama ta yin warwara akan kalaman ƙiyayyar da ya yi 'yan kwanakin nan ga ɗan takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyarsa Atiku Abubakar, cewa ba zai taɓa goyon bayan Bafulatani ba, inda a warwararsa ya ce ba wai haka yake nufi ba.
I know that it will amount to logical fallacy.
Duk da cewa na sani dole wasu za su fahimci abin a yadda na faɗi shi, amma ga waɗanda suka ji rashin daɗi kan wannan lafazi nawa, ba haka nake nufi ba. Ina mai bada haƙuri a game da haka.
I'm sorry about it.
Gwamna Samuel Ortom kenan na jihar Benue yayin ziyarar su cikin tawagar gwamnonin G5 da suke saka kafar wando ɗaya da siyasar gidan Atiku. Sai dai da yake Bahaushe na cewa wai magana zarar bunu, tuni wannan lafazi na gwamna Ortom ya fara ɗaga hankalin wasu daga cikin mutanen Arewa. Wasunsu na ganin cewa lallai gara da irin waɗannan shugabanni suka fara nuna alƙiblar su tun tafiya bata yi nisa ba. Wala Allah hakan ya zama izina ga mutanen Arewa su ma su yi wa kansu karatun ta nutsu. Cikin masu irin wannan ra'ayi akwai Mustapha Mai Royal da ke ganin Atikun dai shine mafita, la'akari da ɗabi'arsa ta kaucewa ƙabilanci da jan kowane ɓangare na ƙasar nan a jiki.
Kamfanin Prideco da Intel duka na Alhaji Atiku Abubakar ne. Kamfanonin nan guda biyu suna da sama da ma'aikata 50,000. A kaso yawan ma'aikatan nan 50,000 ka raba su kaso 100, sama da kaso 60 duk 'yan kudancin Najeriya ne suke aiki saboda rashin kabilanci irin na Alhaji Atiku Abubakar. Samuel Ortom, ka dube mu ka ce baka ƙaunar Hausa Fulani. Mun riga mun san wannan ba ra'ayinka, wannan ra'ayinka ne, ba ra'ayin kabilar Tibu ba. Domin Iyorchia Ayu dan kabilar Tibu ne kuma yana son Hausa Fulani kuma yana tare da Alhaji Atiku Abubakar. Sannan mu Hausawa dama ana yi mana taken ba a san mu kuma ba ma son kanmu. To ya kamata wannan maganganu na shi Samuel Ortom su zama darasi a tattare da mu. Ya kamata a ce 20 and 23 mun so kanmu, mun mara wa kanmu dan Hausa Fulani Alhaji Atiku Abubakar, mu zaɓe shi a 2023. Saboda Alhaji Atiku Abubakar kowa ya san sufurin dakon mai yake da sufurin dakon gas da gina matatar man fetur ko ta gas. Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa shine mutumin da ya ɗau scholarship ya ba 'yan arewa sama da mutum 25,000 daga aljihunsa, ba wai daga kuɗin gwamnati ba.
Matashi Mustapha Mai Royal kenan, ɗan jam'iyyar PDP mai hamayya a Najeriya. Ba wai ga shi kaɗai ba, shi ma Salmanu Mai Nasiha yana ganin cewa tun da fa shugabannin siyasar kudancin ƙasar nan sun ɗauki ɓangare, hakan wata 'yar manuniya ce ga mutanen Arewa, don haka kowa ya adana ƙuri'arsa domin kishin yanki.
Ƙalubale ne ga 'yan Najeriya da arewacin Najeriya, musamman mu 'yan arewacin Najeriya. Duk yayin da Allah ya sa ka samu wata dama, to ka taimaki yankinka, ka taimaki kabilarka, ka taimaki addininka. Ya zo ya faɗa, kowa ya ji a ƙasar nan, ya ce shi da ya zaɓi Bafulatani gwanda ya mutu. To ai a wannan faɗan magana da ya faɗa, abin da ya shafi Bafulatani to ya shafi Bahaushen Arewa. Har Buharin ma bai ƙyale ba. Kuma mu mun san wannan rigimar da yake yi kwangila ce ta wasu daga cikin 'yan APC. Kuma wannan abin da ya faɗa ya yi muni da yawa. Ya kamata 'yan Arewa da masu kishin Arewa su fito su ma su magantu, ba wai su ba mu kawai mu ne muke kishi 'yan Arewa ba. Kalubale ne da duk wani wanda yake APC ko kuma wani wanda ya riƙe makami a Najeriya da zai samu dama bai taimaki kabilarsa ba, bai taimaki yankinsa ba. Kiri-kiri mutanen nan ba irin kashe mana mutane da basu ba, amma mutanen mu an yi shiru. Amma wai yau an waye gari wai shi zai fito ya ce wai 'yan Arewa suna kashe mai mutane. To mu mutanen mu da suka dinga masa yankan rago, su ba mutane ba ne? Mutanen shi ne mutane. Wannan abin ya shafi wanda ba baya siyasa.
Salmanu Mai Nasiha kenan, ɗan jam'iyyar PDP a jihar Kano. Sai dai kuma wasu daga cikin matasan PDP da suka yarda da takarar Atikun ƙarƙashin ƙungiyar Nigerian Youth Movement for Atiku's Presidency a jihar Kano sun ce ba su da zaɓen da ya wuce shehin malami Ibrahim Khalil, sakamakon yin duba da nagartarsa da ta ɗaran ta sauran 'yan takara, kamar yadda shugaban ƙungiyar Hussaini Ai Galadima ke bayyana wa duniya.
Duba da cewa yanzu Allah ya kawo mu lokaci yayi wanda kowanne talaka na Najeriya ya gane cewa menene zaɓe. Ba ana yin zaɓe ba ne ma'ana wani mutum ya tsaya a jam'iyya ce ma wai ka zaɓa sak a jam'iyya. A'a, ka je kowace jam'iyya ce ka zaɓi mutum nagari a kowane fati kake, shine zaɓe, shine ta amsa kalmar zaɓe.
Baka yarda da sahihancin ɗan takarar ku na jam'iyyar PDP ba, kasancewar ka guda daga cikin 'ya'yan jam'iyyar, ka taho kana kira a zo a zaɓi jam'iyya mai alamar musabiha.
Cancanta na ce. Kowa ya san Malam Ibrahim Khalil mutum ne wanda zai iya bambance haram da halal.
Ka yarda naku bai cancanta ba ne ko yaya?
A'a, ni dai ba zan ce ba za ki ji na a bakina ba, amma dai ina kira a taƙaice mutumin da ya cancanta a Kano State mai duba na tsinaki ba wanda ya kai Malam Ibrahim Khalil a yanzu, wanda shine zai iya dawo da martaba da kima ta jihar Kano, ya bambance haram da halal, ya kuma hani ga mummunan abu, ya kuma kira a yi aikata alkhairi.
Matashi Hussaini Ai Galadima kenan, Galadiman garin Tsangaya, shugaban ƙungiyar tallata takarar Atiku ta NIMAP 2023. Idan muka dawo jihar Kano kuma, a yayin da PDP ke samun hadimai masu tallata haja, su kuwa masu ruwa da tsakin APC, musamman a kwamitin yaƙin neman zaɓe, su ma suna ta ɗaura ɗamara ne ta ɗorewa a gadon mulki. Mun ji wata ziyara da kwamishinan ƙananan hukumomi Honorable Lamin Sani Kawaji ya kai wa Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi a matsayinsa na babban coordinator na tafiyar Bola Ahmed Tinubu, inda kwamishina ya ce dalilin ziyarar shine domin yabawa da irin namijin ƙoƙarin da MD na Karota ke yi wajen haska jam'iyyar APC, musamman a wannan gaba da ake shirin yin taron mutane miliyan 1 a ranar 19 ga wannan wata domin nuna goyon baya ga jam'iyyar ta APC.
'Yan takarkarinmu tun daga kan mai girma dan takarar shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, da mai girma dan takarar gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da mai girma mataimakin dan takarar gwamna Dr. Murtala Sule Garo, da 'yan takarkarinmu na sanata guda uku da muke da su, da dukkanin 'yan takara na majalisar tarayya da majalisar jiha, dukkaninsu mutane ne wanda suka samu karbuwa. Allah yadda za su yi nasara cikin yadda Allah. Wannan aiki da kuke yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Yanzu gashi nan ko ina kungiyoyi suna ta rijista domin kada a yi wannan tafiya babu shi. Wannan ta sa muka ga akwai buƙatar mu zo mu ƙarfafa muku gwiwa, sannan kuma mu taho muku da 'yan gudunmawa wadda abokai da 'yan uwa da aminai na mai girma ɗan takarar gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna suke ta ƙoƙari su ma su ba da gudunmawarsu. A don haka nake gabatar maka da gudunmawa ta naira miliyan 10 a taimaka wa support group ɗin nan a abubuwa da za a yi domin dai a tabbatar da nasarar wannan jam'iyya.
Kammala jawabin Honorable Lamin Sani, kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi a gwamnatin Kano, sai shi ma Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi ya fara magantuwa, yana mai fayyace cewa yabawar da aka yi da aikin da suke yi ta ishe shi jin daɗi fiye da gudunmawar kuɗin da aka ɗauko aka kawo domin tallata 'yan takarar jam'iyyar daga sama har ƙasa.
Wannan kuɗi da ka kawo ga su cas lakadan naira miliyan 10. A ce an gode ɗin nan ya fi kuɗin ni a gurina, domin iyayenmu suna yabawa da abin da muke yi kenan. Sai na gode wa 'yan ƙungiyoyi. Sacrifice ɗin da suka yi shi yasa har kuka yadda ba wani abu muke nema a hannunku ba, har da kanku yanzu kuka fara motsa. Dama na ga 'yan ƙungiyoyi su yi haƙuri, kuɗin ma zai zo in Allah ya yarda. Duk abubuwa da ake da buƙata na buƙatar gudanar da aiki zai zo. Kai ka san cewa wannan delegation da yake gabana na wayannan manya-manyan mutane wanda mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi ya jawo, kamar a da ne a ce Murtala Sule Garo ya magana, ka san kar kenan a Kano.
To muna godewa kuma ne maka alkawari cewa duk abin da aka bamu sai mun tara yan kungiyoyi mun ce ga abin da wane ya bayar, ga abin da wane ya bayar, ga abin da ku kuma aka baku da kowa da kowa. In Allah yadda ba za a same mu mun taɓa haƙƙin wani ₦10 ba da yardar Allah.
Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi kenan, babban daraktan kula da ƙungiyoyi a shiyar Arewa maso yamma na kwamitin yaƙin neman zaɓen Bola Ahmed Tinubu. Shi ma Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, wato ɗan takarar majalisar tarayya na ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam a jam'iyyar APC, yana ci gaba da samun ƙaruwar magoya baya ƙarƙashin wannan tafiya tasa. Cikin waɗanda suka sauya sheƙa daga PDP suka dawo APC a wannan yanki nasa, akwai Muhammad na Ya'u Kubaraci bakin kogi.
Tsohon ɗan jam'iyyar PDP a yau, amma na fita na koma jam'iyyar APC ta ƙarƙashin da ta Musa Iliyasu Kwankwaso, katangar sukari kowa ya jingina sai ya lasa. Kuma mazaɓin nan guda 12 na Madobi, ta kowanne bango ina da jama'a, duk wanda gaya wa iji sun taho ga baki ɗayansa kaf, ba wani kamu-kamu ga baki ɗaya. In Allah ya da muna da burin zamewa jama'iyyar nan aiki daidai iya ƙoƙarin mu, kuma wannan ƙaramar hukuma ta Madobi sai mun ci ta in Allah da duk wata gwagwarmaya da za a yi, babu gudu babu ja da baya, kuma kowa ya san in dai an ce na Ya'u ni dai kaɗai ne tak.
Muhammad na Ya'u Kubaraci bakin kogi, sabon ɗan jam'iyyar APC a yankin Kura, Madobi da Garin Malam. Bahaushe dai na cewa sanin darajar goro yasa ake lulluɓa masa algarara. A yayin da nan albarkacin kaza kadangare ya sha ruwan kasko, can kuwa a yankin Tofa da Bagwai mutanen Dandere ne suka sake leƙowa a karo na gaba domin ci gaba da kokawa kan halin da suke ciki na rashin hanya, amma kuma mahukunta sun yi watsi da matsalar tasu, wadda Isa Muhammad Ibrahim ke cewa muddin fa mahukuntan ba su zubanci lamuransu ba, to masu neman ƙuri'unsu su shirya ganin ba daidai ba.
Duba da yanayi na wannan hanya tamu da tashi daga Tofa Local Government zuwa Kiyawa Bagwai Local Government. Kullum ta Allah abin ƙara ta'azzara yake. Duba da yanayi na cewa yanzu haka na akwai aiki da ake na 5 km a na ƙaramar hukumar Tofa kenan. To wannan ruwan da zai taho daga Tofa ɗin da a baya ma kafin wannan ɗin ana cikin wannan mawuyacin halin, to kuma yanzu wannan ruwan idan ya ƙara zuwa ba mu san kuma ya za mu tsinci kanmu ba daga nan zuwa damina mai zuwa. Kullum ta Allah akwai irin masu bada net gwamnati da za ta bada na rabon maganin gidan sauro. Motocin duk da za su je wannan yankin namu gaba ɗayan su, ko a yanzu ina da hotunan wannan gurin da ya riƙe su gaba ɗaya duk sun tsaya.
Kana so ka ce su kansu mahukuntan ma sun san da wannan matsalar ta
Sun san da wannan matsalar gaskiya. Mun daɗe muna yin wannan koken, an yi an kuma an yi an sake. Wannan abu ya sa mun yanke hukuncin cewa kawai gaskiya mun haƙura da zaɓe kwata-kwata. Muna gaya masa kada su shigo wannan yanki a matsayin su su nemi ƙuri'an mu.
Ba za ku bayar ba koko me kuke nufi?
Ba za mu bayar, to ai ba ta da amfani, bayarwa me samu.
Matashi Isa Muhammad Ibrahim kenan daga Dandere a yankin karamar hukumar Tofa. Yayin da mutanen wani yankin ke kuka, mutanen wani yankin kuma dariya suke yi. Domin mutanen Kumbotso, idan ba a manta ba, taro aka yi na raba musu roman demokuraɗiyya, wato motoci da babura da ɗan majalisar tarayya Manir Babba Ɗan Agundi ya ɗauki nauyi. A wajen wannan taro da aka yi, cikin waɗanda suka yi jawabi har da Honorable Kabiru Ado.
Dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Kumbotso, waɗannan abubuwa ne da yake ta yi a faɗin wannan karamar hukuma shekara da shekaru. Da ba dan ma a ce a'a abin alheri baya yawa ba, da sai mu ce dan majalisar nan ya dan dakata da yin waɗannan abubuwa, ya koma tukuna ya dan shakata, domin ɗimbin gudunmawa da ya ba wannan karamar hukuma na ciyar da ita gaba tun yana dan majalisar dokoki hawa na farko, ya na biyu, ya na uku, yanzu kuma da izinin Allah zai yi na huɗu. Wannan shine ya buɗe Kumbotso Development Plan, wanda ake cewa an yi kundi na ya za a ciyar da wannan karamar hukuma gaba ta zama ta yi gogayya da dukkanin karamar hukuma da suke faɗin tarayyar Najeriya.
Honorable Kabiru Ado kenan, jigon siyasa a yankin karamar hukumar Kumbotso. Idan muka leƙa karamar hukumar Tarauni kuwa, wata ziyara ce da tawagar gidan siyasar Honorable Barau Jibrin Maliya ta kai ga shugaban karamar hukumar Honorable Abubakar Zakara Habu PA dan a yaukaka alaka da nufin yin aiki tare domin cimma nasarar jam'iyyar APC a babban zaɓe da ke tafe. A wannan lokaci Adamu Abdullahi Karkasara ke ƙarin haske kan yadda alakar siyasar take tsakanin gidajen biyu.
Honorable Abubakar Zakari Abu PA mutum ne wanda a ƙaramar hukumar Tarauni, magana ta Allah, bai buƙatar ka zo kai ta cewa yi kaza yi kaza.
Abin da ya yi ido ya gani, hannu ya taɓa, kafa ta taka. Shi yasa kullum muke kira in za a tsaye da ɗan takara a tsaye da mai sauƙin talla. Wannan tawagar tawaga ce ta Sanata Barau Jibrin. Sanata Barau Jibrin yana takararsa ta sanata a Kano ta Arewa. Ba wanda baya shauki mu 'yan karamar hukumar Tarauni da yanda ciyaman shi kansa zai iya yin zaɓe a Tarauni ya je Kano ta Arewa ya yi zaɓe, na san zai iya zuwa ya zaɓi mai girma Sanata Barau. Saboda ɗan Tarauni ba shi da wata kalma akan Barau Jibrin sai godiya. An zauna kalau, kuma har yanzu duk wata sabga ta Tarauni bakin gwargwado Sanata Barau Jibrin yana shiga a yi da shi, kuma ana mutunta juna.
Kammala jawabin Adamu Abdullahi Karkasara ɗin hadimin siyasar gidan Sanata Barau Jibrin Maliya, sai shi ma shugaban karamar hukumar Honorable Abubakar Zakara Habu PA ya fara mai da jawabi, yana mai bayyana tasirin Barau Jibrin Maliyan a siyasar karamar hukumar Tarauni.
Wannan gida gida ne wanda tarihin wannan karamar hukuma ba zai kammala ba sai da shi Barau Jibrin, domin tun daga takarar kansila yake yi a wannan karamar hukuma, har yi ta ɗan majalisar jiha, ya ta shugaban karamar hukuma, har ya kai ya zama ɗan majalisar tarayya a wannan karamar hukuma ta Tarauni wanda ya wakilce ta. Ita siyasa ba a yi mata wahala a tashi a ƙasa, domin a lokacin da Barau ya yin takarkari, ya yi wannan a rasa, ya yi wannan a rasa, ya yi wannan ba a samu ba, da ya yi fushi ya bar siyasa, da ba wannan labarin ake ba. Domin ta ƙarshe da ta zo aka iya ce ya zan yi, ya kuke so a yi da ni, aka ce ka haƙura a sa Kabiru Sanda. Ya ce to ni me ake so in yi, ka faɗi me kake so, ko Abuja zan tafi, aka ce za ka tafi.
Honorable Abubakar Zakari Habu PA, shugaban mulki na karamar hukumar Tarauni. Duk dai a taron ɗin, idan ba a manta ba, a gabar da mabiya APC ke haɗa kai domin samun nasara, ita ma jam'iyyar nan ta NNPP mai kayan marmari tana motsawa sakamakon ɗaukar nauyin duba marasa lafiya da bayar da magani kyauta da ɗan takarar majalisar tarayyar yankin yayi a ita NNPP ɗin, wato Honorable Muktar Umar Yarima. A ci gaba da jin waɗanda suka amfana a yau, ga jawabin Habiba Muhammad a mazaɓar Gyaɗi-Gyaɗi ta Arewa.
Da farko sai da aka fara raba mana wasu 'yan takardu lambobi, sannan sai muka koma muka zazzauna a tsari, sannan aka zo aka bibi da mu muna zaune na aka rarraba mana wata kati wanda za ki ga likitan da shi. Haka aka mana.
Kin ga likitan koko baki gani ba?
Na gani, kusan likita uku ma ni na gani.
Suka duba ki?
Da masu test ɗin jini, da mai ɗaukar suna, da mai BP, kai har da ma dai mai ba da magani.
Kuma da kika gama an baki maganin?
An bani magani sosai, har na yara ma da an bani.
Kuma suna fama da wani rashin lafiya?
Eh, zazzaɓin dare.
Wani fata kike yi wa ɗan takara?
Ya na ji daɗi, na ji daɗi sosai. Allah ya saka masa da alkhairi. Abin da yake nema Allah ya bashi.
Malama Habiba Muhammad kenan a wajen duba lafiya da bada magani kyauta da ɗan takarar majalisar tarayya na Tarauni a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP Mukutaru Umar Yarima ya ɗauki nauyi. Da wannan kuma sai mu leƙa yankin Kano ta Kudu, duka dai a jam'iyyar ta NNPP, inda muka ji wata ziyara da ƙungiyar ɗalibai magoya bayan takarar Honorable Kawu Sumaila suka kai gidan Waraka. Har ma sakataren su Abubakar Muhammad Adam ke bayyana dalilin samun gamsuwa da wannan takara da Kawun ke yi a kudancin jihar Kano da kuma ƙudurinsa na bashi gudunmawa.
Akwai structure da muka fitar, wanda ita wannan structure mun gina ta ne sama da shekaru da yawa. So mun jima muna tunanin wai waye ya kamata ya zama jagorancin ɗalibi a wannan yanda ake ta fama siyasar ma, in ka ce ma wa za ka bin ma sai ka rasa, sai ka yi tunani, ka yi tunani, ka rasa. Idan dare ya yi shi ne lokacin da kawai za ka iya cin wani, za ka yi tunani mai kyau. Idan ka kwanta sai kai mafarkin Honorable Kawu Sumaila. Idan ka ƙara yin tunani, aƙalla sai ka kasa gane waye, sai ka ƙara mafarkin. Sai muka ce kai, bari mu kirawo meeting. A duk cikin waɗanda muka kirawo escort meeting, kowa idan ka tambaya, ba haɗa masa muka yi ba, sai ce babu ko wanda zai tafi ya ji kan ɗalibai a wannan tafiya sama da Honorable Kawu Sumaila. Da hakan ƙarshe muka har haɗe tafiyar mu, muka zauna meeting, muka ce to abin da za mu zo da shi shine za mu ɗauko dukkanin escorts ɗinmu guda 20 wanda za mu kirawo tun local government structure mu ya zo ya buɗe mana wannan office.
Kammala jawabin sakataren ƙungiyar ɗalibai magoya bayan siyasar gidan Waraka, sai shi ma jagoran tafiyar gidan, wato ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP Honorable Kawu Sumaila ya fara cewa buƙatun al'umma dai su ne za su zame masa jagora a wannan wakilci, ba wai ra'ayin 'yan jari hujja ba.
Na farko, age bracket ɗin da kuke daga ciki shi ya ja hankali na, domin target ɗin mu a cikin wannan harkar, wannan age bracket ɗin da kuke ciki, ku fahimci me muke so ne. Ba abu ne mai sauƙi jam'iyya ko waɗanda suka isa su bani ticket a lami lafiya ba. Ko da Zan iya cewa kaddara ce da rabo ta sa na kai yadda na kai. Yanzu da abin ya sake fitowa, siyasar ta yi ƙarfi, kowa ya gane kowa. Duk mai ra'ayi a Kano a cikinmu da ake jin muryoyinmu, wannan ka gane shi ya yake ɗan jari hujja ne, wannan na talakawa. Su na kirki za su yi ta haɗuwa da like mind ɗinsu wanda suke da tunani da ra'ayi iri ɗaya. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Za a zauna a profile ɗin wannan issue ɗin, mazaɓinmu 171 nan gaba ɗaya ya zama na muna da wakilci yadda za mu zo mu taimaki juna gabaki ɗaya.
Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki, Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Zulaihat Yusuf Ajida, Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.